Yana sanya tufafin da suka sauƙaƙa gare shi. Waɗannan na daga cikin dalilan da yasa nake karanto muku wannan, don in saman muku da tarbiyya saɓanin wadda kuke gani yanzu a tattare da malaman da ake kira Ahlus Sunna. Malami zai zo wa'azin Ahlus Sunna, zai zo karatun Ahlus Sunna, sai ce sai ya sa riga aska kaza, sai ya sa shadda iri kaza. Tun da yake bai taɓa sanya wannan rigar ba sai yau, gobe ma wata zai sa irin ta, wa'azin gari kaza, wa'azin anguwa kaza, iri kaza zai sa. Malami ba zai yi wa'azi da doguwar riga ba, sai da kafceciyar riga da alkyabba da rawani aka. A ina aka samu wannan? Gashi kaji malaman sunna aka ce yana sanya abin da ya sauƙaƙa ne, babu takallufi. Yau ɗaliban ilimi nawa ne waɗanda suke kwaikwayon irin waɗancan malamai da muke kyamatarwa? Ka shiga cikin kasuwanni za ka ji ana bin su bashi, ya ci bandir uku na shadda, ya zo nan ya ɗibi rigunan mu, har yanzu an daina ganin shi, amma kullum ana jin shi a mimbarin wa'azi. Me ya zafi? Ɗaliban ilimi, kun ji yadda malaman sunna suke. An fahimta jama'a? Wayal.